Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakamako, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ka san idan kana son hira, to ka nemo wawa ka ba shi abinci. Ko me ka tambaye shi zai baka amsa har da ƙari. Shi ya sa na haƙƙaƙe maharbin riƙon yaron zai yi. Shi ya sa na haƙƙaƙe maharbin riƙe yaron zai yi, kar ya miƙa shi hannun hukuma. Balle a maida shi gurin Hafizu ya kashe shi ko ta halin ƙaƙa. Na san kai abokin shi ne na ƙwarai, tunda har mutuwarsa ta fi maka ciwo a kan rasa kuɗaɗenka. Yanzun dai ɗansa yana nan a ƙauyen Gegere a hannun sarkin baka mai suna Aminu. Ka san duk yadda za ka yi ya rayu cikin aminci don Allah. Idan ya taso ka roƙa min yafiyarsa, na san zan mutu daga yanzun zuwa kowane lokaci. Na bar ka lafiya. Ya tashi zai fita, yayin da ni kuma tsabar shock na kasa cewa komai. Sai da na ji motsin key kafin na samu ƙwarin gwiwar cewa dakata. Ya kuwa tsaya tare da juyowa muka kalli juna, na taso cikin mutuwar jiki na zo gaban shi na ce, wane ne kai? Ina ne mahaifarka? Duk ɗaya, wai an sace ɗaya ɗaya ya ɓata, ko kuma in ce da babu, don ka ji komai a kaina. Don ka ji komai a kaina ba shi da amfani, ko da zan taimake ka ne kamar yadda ka taimaka wa ɗana. Kamar yaya ka taimake ni? Idan har ka tuba don Allah, to ni kuma zan taimake ka da yardar Allah. Don Allah na tuba mana, me zai sa in tuba don kai da ba ka da ko wuƙar yankan kuɓewa a hannunka? Sai na yi murmushi na ce, to idan haka ne ka canza kamanni a nan gurin. Za mu fita mu koma wani hotel ɗin, sai mu tattauna komai a can. Mun ɗau lokaci muna kallon kallo. Na lura yana nazarina ne, ni kuma na ba shi cikakkiyar damar yin hakan, sai da ya gama tunaninsa sannan ya ce na amince. A take a gurin na sanya shi aske banzan gashin kansa da ya tara a cuccure. Ya aske saje ya bar gemu. Na saka shi ciccire faratunsa da suke kama da na mai shan jini. Ya yi wanka, na ba shi jallabiya ya saka da takalma. Ni ma jallabiyar na saka, muka tattara komai muka bar hotel ɗin a motata zuwa wani hotel ɗin. A can muka tattauna yadda za a yi ya tabbatar min da gaskiyar cewa yaron yana raye, sai ya ce gobe zai jagorance ni zuwa ƙauyen. Sai da muka je har can na tabbatar da zancensa, sannan muka dawo hotel ɗin da muka kwana. A lokacin na fahimci kamar bai yarda da hotel ɗin ba. Sai nake tambayar sa, ya ce mu bar garin kawai, mu bar gurin kawai. Dole muka bar gurin muka sake wani hotel. Amma cikin iya taku a can ne na masa alƙawarin canza masa rayuwa. Gaba ɗaya shi da Hafizu. Gaba ɗaya shi da Hafizu, sai dai wata ƙaddarar ta haɗo su nan gaba. Shi na fara turawa Dubai, yayin da ni kuma na tsaya tattaunawa da abokanaina kan lamarin da ba su san da shi ba. Gaba ɗaya abokaina sun girgiza da girman zaluncin da Hafizu ya yi wa ɗan uwansa a kan duniya. Mun yi kuka sosai a ranar saboda tuno Abdulmalik da irin gaskiyarsa da amanarsa tun muna yara, ga son mutane don Allah. Abin hannun wani bai taɓa burge shi ba balle ya ɗaga idanu ya kalla. A nan ne muka yi alƙawarin kulawa da rayuwar ɗansa a sirrance ta hanyar aiki da ilimi har zuwa girmansa, kamar yadda ya kula da mu a baya. Lokacin da muke yara a boarding school, Abdulmalik ya fi mu gata, duk wata kulawa yana samu daga iyayensa saboda ya yi karatu. Ya yi karatu cikin kwanciyar hankali, yayin da mu kuma a lokacin sai a hankali, domin kuwa iyayenmu duka ba su da ƙarfi. Rayuwa tana musu wahala. Muna samun rangwame kasancewar duk abin da iyayen Abdulmalik za su kawo masa har da ƙunshin namu suke kawowa. A wasu lokutan ma daidai da na Abdulmalik ɗin suke kawowa. Idan ma ba su kawo daidai ɗin ba, idan namu ya ƙare mukan yi amfani da nasa har ya ƙare. Kuma abin mamaki babu ƙorafi balle gori, kamar ma Allah Allah yake yi mu cinye namu mu fara amfani da nasa. Allah sarki duniya! Ba za mu taɓa mancewa da alherin Abdulmalik ba, balle na iyayensa. Har yanzu ji muke ba mu biya ka ba, Abdulmalik. Habib dai a nan ya rushe da kuka, abokansa ma suka ce hakan muke jira. Air Marshal ne kawai kukansa ya taƙaita, sun yi kuka sosai duka falon. Sannan Abba ya share hawaye ya ci gaba da cewa, Tun da muka gama shirinmu tsaf muka je ƙauyen, muka tabbatar da akwai Abdulmalik Mujahideen a can. Daga nan muka dawo gida, kowa ya koma bakin aikinsa tare da yin shiru da bakinmu. Don ko iyayen da suka haife mu ba su san komai a kai ba. Habib ma Dubai ya koma abinsa lokacin da Sarkin Baka ya koma Lema. Ni da kaina nake zuwa bibiyar rayuwar yaron a can. Abin da bai sani ba, duka zakkar da yake samu ta kuɗi duk daga hannun Habib ne. Cikin abin da yake cirewa na zakka yake ɗaukar wani abu ya turo da shi ya ce a kai Lema a matsayin zakka wa Sarkin Baka. To gudun kar a lura da wani abu muka shirya takun cewa mu ma za mu dinga ƙara kuɗi a kan zakkar. A raba ta gida uku, ta mai gari da ta masallaci sai ta gidan Sarkin Baka. Kuma sai mun tura har gidan mai gari sannan ya yi kiranka da kwamitin masallaci a damƙa muku a hannunku. Ina ga sarki zai iya tuna wannan. Ya kalli Sarkin Baka ya gyaɗa kai ya ce tabbas, to wannan aikinmu ne domin sauƙaƙa maka wurin kula da rayuwarsa. Da ya kai shiga makaranta kuwa, idan za ka iya tunawa, ba a taɓa karɓar komai a gurinka ba. A taƙaice ma mu muka tura maka wanda ya baka shawarar ka kai shi makaranta. Muka ce ya ce maka yaronka ya kai tafiya makarantar boko, amma cikin hikima muka tura malamin ba tare da mun bar gap da za ka ankare ba. Lallai kuwa an yi haka, ba har na je makarantar suka ce min sunan shi ya faɗa a tallafi ba. Ba sayen littafi da mene ne da mene ne. Haka ne, to aikinmu ne. Abba ya ce yana jinjina kai, sannan ya ci gaba da cewa ni nake zuwa Lema a koda yaushe ganin Malik. Mun sha haɗuwa da shi a hanya ko a cikin school ɗinsa, amma shi bai san ko ni ɗin waye ba. Duk halin da yaron yake ciki muna sane, muna kuma bibiyarsa har zuwa lokacin da muka ɗaga shi daga Lema gaba ɗaya. Na san wannan kam a fili yake za ku fahimta da gaggawa. Iyayen Malik ne suka ɗauki nauyin karatunsa da tsaronsa da ake yi ba gwamnati ba. Duk wani motsinsa a cikin garin Abuja muna bibiya fiye da yadda muke bibiyar rayuwar iyalanmu da kawunanmu. Burinmu da fatanmu shi ne riskar wannan rana kawai, kuma alhamdulillah mun riske ta cikin nasarori masu tarin yawa, domin kuwa ɗan zakin da muka daɗe muna raino ya girma, saura mu sake shi ya farauci dukkan wata dabbar da ta tsaya a gabansa. Shi ya sa ma Air Marshal ya ba da shawarar ya faɗa training na sojan sama bayan kammala karatunsa don a ƙara masa zafi da ƙarfin gwiwa da jajircewa. Babu abin da za mu ce sai godiya wa Allah. Tabbas Allah ne abin godiya, sannan muna miƙa godiya mai tarin yawa kan abin da Sarkin Baka ya yi wa Malik. Duk da dai ɗanka ne, amma halacci da mutuntaka irin taka abin yabawa ne da godiya. Mun gode, mun gode, mun gode matuƙa. Ikon Allah ne Hajjo. Labari kamar a fim. Anya wannan Hafizin musulmi ne kuwa? Anya yana sallah? Cewar Hajjo tana jimami. La'ananne ne kaka. Insha Allahu ba zai gama da duniya lafiya ba, babu abin da ya fi min ciwo kamar uƙubar da ya jefa Abdulmalik a ciki. Tsawon lokacin nan a ce mutum na da baibaye da bashi a makwancinsa. Oh ya subhanallah. Dakta kenan mai faɗin hakan wanda daga baya ta fashe da kuka wiwi. Subhanallahi, ai ba bashi tsakanina da Abdulmalik, me zan yi da miliyan 10? Miliyan gomar banza? A yanzu me miliyan 10 za ta min, dakta? Habib ya ce, Habib, ka san halin da Abdulmalik ya shiga kuwa a dalilin bashin nan? Ka san halin da yake ciki? Kai baka taɓa gani ba ko? Wane hali kenan, dakta? Daman ana samun labarin halin da wanda ya mutu yake ciki ne? Idan ma ba a taɓa ba ni an fara a kaina, Habib. Tsawon wannan shekarun ni na san halin ƙuncin da na shiga akan halin da nake ganin sa a mafarkaina. Duk abin da ya faru akan mafarkai da kisan Dakta Kazaure ta kwashe ta faɗa musu. Har zuwa kan gargaɗin da ya yi wa Mahmud na ƙarshe. Sai dai ta ɓoye musu zinar da ya yi da ita ba tare da son zuciyarta ba. Amma shi Bature ta sanar da shi a labarin da ta ba shi. Kafin wani ya yi yunƙurin magana a cikin mazauna gurin, sai ihun Bature kawai suka ji tare da dukan tebur ɗin glass ɗin da ke gabansa. Kaɗan da ƙafarsa ya tashi a haukace ya buga kansa a jikin bango, sai ga jini ta hanci ta baki. Amma bai bar wannan ihun ba, yana rarumar abubuwa yana jifa da su tamkar ya haukace. Mazan gaba ɗaya suka yi kansa suka rirriƙe shi suna ƙoƙarin dakatar da shi, yayin da shi kuma yake ƙoƙarin ƙwacewa daga hannunsu. Yana ƙara danna ihun nan. Daidai lokacin da su Baffa da ayarinsa suka shigo gidan da jagorancin direban gidan Ya Usman.
Baffa sai tambaya yake yi me yake faruwa, amma babu wanda ya ba shi amsa saboda tashin hankalin da suka gani a gurin Bature. Domin kuwa ƙoƙarin ƙwacewa yake yi daga riƙon da aka masa. Duk yadda Sarkin Baka ya so ya dakatar da abin ya gagara, domin kuwa bai da shirin komai a tare da shi. Baffa da ya ƙarasa gurin da maza suka haɗa zufa ne ya tsaya yana kallon Bature sosai. Yadda yake fusgewa yana bori. Ya jinjina kai ya ce, ku sake shi. Me yasa za ku riƙe shi irin haka? Maza ku sake shi. Ya Usman ya ce, Baffa zai ji ciwo wa kansa ne fa. Wai dama yana da wata lalura ce? Ya maida tambayar kan Sarkin Baka, ya girgiza kai ya ce, lafiyarsa lau. Hankalinsa cikakke ne. Matsalar dai ita ce duk lokacin da zai fusata sosai ko kuma ya shiga tashin hankali a dalilin wani, to tabbas idan bai ɗau fansa a lokacin ba sai an yi da gaske a dawo da shi daidai. Idan ya yi irin wannan haukar, ba haukar ƙwaƙwalwa ba ce, haukar jarumta ce. Inna lillahi, to yanzun ya za mu yi da shi? Baffa, ka gani ko? Idan muka sake shi guduwa zai yi. A'a, na gane. Hakan tsimi ne ko? Baffa ya tambayi Sarkin Baka ya ce, i, tsimi ne. Akwai hanyar da zan iya dakatar da shi, amma kuma ban zo da shiri ba saboda gaggawar tahowa da na yi. To idan tsimi ne zan iya dakatar da shi da ruwa. A ban ruwa mai sanyi yanzun. Da gaggawa Sultan ya fara neman ruwa yana tambayar gurin da zai samu don bai san gidan ba. Mamman ta riga shi ɗaukowa ta miƙa wa Baffa, ta sake komawa kicin da sauri. Ta ɗauko kwaf ta fito ta miƙa masa, ya karɓa ya tsiyaye ruwan a ciki. Ya tofa addu'o'insa sannan ya guntsi ruwan a bakinsa ya ce su ɗago fuskarsa. Suna ɗagowa ya fesa masa tare da yin bismillah. Sai da ya fesa masa sau uku a fuskarsa sannan ya sake matsawa dab da shi. Ya watsa masa sauran a kansa. Cikin ƙanƙanin lokaci tsimin ya kwanta, sai sauke wata wahalalliyar ajiyar zuciya yake yi. Jikinsa na yi masa sanyi, can kuma sai ya saki jikinsa a hannunsu. Har ya so ya rinjaye su suka jajirce suka riƙe shi. Baffa ya ce su kwantar da shi a gurin, suka kwantar da shi. Ya kalli Sarkin Baka ya ce, idan ya yi baccin ya farka ai shi kenan ko? Insha Allahu ba zai farka da wannan tashin hankalin ba, zai samu sanyin zuciya. To alhamdulillah, Allah ya kiyaye. Duk da dai abin ya yi gadon babansa. Duk da dai abin ya yi gadon babansa ne ko? Baffa ya ce cikin sakin fuska ga Sarkin Baka, shi ma ya yi dariya ya ce haka ne, gado ba karambani ba. Suka ɗan yi dariya, su Air Marshal da suka ga salon wannan haukacewar da ba su taɓa ganin irinta a zahiri ba. Ya yi magana cike da jimamin lamarin ya ce, yanzu wai wannan tsimi ne? Sarkin Baka ya ce tabbas. Nan ya ba su labarinsa na kiran kukan kuraye da ya yi a ƙauye da aka ce masa makauniyar yarinyar da yake kulawa da ita an neme ta an rasa. Tashin hankali, wannan ai nukiliya ce da kanta. Cewar Yazid babba ma, amma kuma hakan ya min daidai domin kuwa idan ya sa gaba ba zai juya baya don tsoro ba. Abba ya ce babu macen da ta iya haihuwar da ɗana zai juya wa ɗanta bayansa don tsoro. Na yi wannan alfaharin duk tsanani ba zai taɓa juya baya ba. Wataƙila hakan shi ne sakamakon da Allah ya ba wa mahaifiyarsa don ya share mata dukkan hawayenta da ta ɗau shekaru tana zubarwa. Sarkin Baka ne yake faɗin hakan cike da alfahari. Air Marshal da ya ƙura wa Bature da ke shimfiɗe idanu ya sauke ajiyar zuciya ya ce, gamdakatar kenan. Yanzun dai ina ga a shigar da shi ɗaki ya kwanta ya yi nutsatstsen bacci. Mu za mu wuce kawai, idan ya farko ko zuwa gobe za mu zo insha Allah. Mu yi ganawa ta musamman da shi. To shi kenan, kai Sultan, ku zo ku ɗaga shi daga nan. Baffa ya ce yana mai kallon Sultan. Sultan da Abbansa suka cicciɓe shi har da Mahmud. Abba ma ya yi saurin taimaka musu ganin yadda ya saki jikinsa gaba ɗaya. Hannunsa fa jini yake yi Abba, ga goshinsa ma, haka za a kwantar da shi, in ji Sultan. Dakta ta ce ku kai shi kawai, zan zo in tsayar masa da jinin. A'a, ɗauko kayan aiki dai a yi yanzun, dakta. Yaushe za a bar jini na fita daga jikinsa? Ai hakan ma ganganci ne da kasada. Ni na mance yadda ya bubbuga jikin nasa. Ko za a duba ma kar dai ya samu targaɗe. Habib yana maganar yana duba yatsunsa duk da bai san ya zai iya gane akwai raunin jikin ƙashi a hannun ba. Baffa da Sarkin Baka suka taya shi dubawa yayin da aka sake kewaye shi. Baffa ya ce i, akwai targaɗe a ƙaramar yatsarsa ta hagu. Idan akwai man zafi ko wani abu mai kama da haka sai a mayar masa.
Bari in ɗauko a ɗakina, cewar Mahmud ya wuce ciki. Bai jima ba ya dawo da man zafi da first aid box ɗin dakta. Ya miƙa wa Baffa man, ita ma dakta ya miƙa mata nata. Sai da Baffa ya kammala masa aikin kafin dakta ta fara nata, tana yi tana sharar ƙwalla har ta gama. Sannan suka ɗaga shi aka shigar da shi ɗakin da ya kwana a ciki aka kwantar da shi. Five Alive ba su daɗe ana tattaunawa da su ba suka bar gidan tare da alƙawarin za su dawo domin tattaunawar da suka ce za su yi da shi Baturen. Sai dai kafin su tafi sai da aka kewaye gidan da jami'an tsaro. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.